Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hadim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tun daga wannan ranar babu wanda ya sake ma Zindira magana akan sanin uban cikin jikinta da dalilin barowar ta gida. Sai ma kulawa ta musamman da maman Sadiq, Abba, maman Halima suke sake ninka mata. Koya aka ganta damuwa sai an bi ba'asi domin kauda mata damuwa. Duk da maman Sadiq na kawaici a kanta, cikin hikima take jin abarta a jiki idan sun shige ɗaki. Hakan ya sa shakuwa mai ƙarfi ta sake shiga tsakaninsu. Tana sake sakin jikinta sosai. Haka ma kannanta, idan ka gansu sai ka ɗauka dama can a tare suka tashi. A wajen 'ya'yan maman Sakina, Saude ne kawai Zinnira ba ta jin daɗi da ita kanta Saudan. Dan ko ranar girkinta bacin maman Sadiq ba jin daɗi suke yi ba, dan dai maman Sadiq na kai zuciya nesa ne. Da sun dinga tafka rigima akan abincin da ake zuba ma Zinnira. Amma sai ba ta cewa komai, ta barta da halinta. Ta je gargaɗi Zinnira ɗin akan ko da wasa kar ta shiga hurumin maman Sakina da 'ya'yanta. In har ya wuce gaisuwa da girmamawa, to ba ta son komai. Sannan duk wanda zai saka ta aiki a gidan, kar ta masa in dai bata girme shi ba. Da ke Zinnira ɗin ma ba mai kwaramniya ba ce, sai ta biyu dubar mahaifiyar ta aka zauna lafiya. Duk dan cikin da take tare da ita na gadara maman Sakina ki da gadara maman Sakina take saka ta aiki a gidan. Ita ko babu musu take yi, ko da ba ta jin daɗin aikin a jikinta, to za ta yi saboda kawai a zauna lafiya. Sai idan maman Halima ta ga abin yayi yawa ne takan yi magana ko ta hana Zinnira ɗin. Hakan yakan saka maman Sakina ta masifa a gidan da gori, tana kiran Zinnira da agola, kin fi masu gida. Maman Sadiq bata taɓa tanka ba, ba kuma ta taɓa gaya ma mai gidan ba. Ta kuma roƙi maman Halima akan kar ta faɗa mishi, dan ta san in da ya ji to shikenan za a iya rashin zaman lafiya a gidan, domin baya ɗaukar raini. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗa, Zinnira na renon cikinta da ke bata wahala. Dan ba ta taɓa kulla kwana 2 babu ciwo. Sai dai yanda cikin ya fito ɗaza jikinta ba ƙaramin kyau ya sa ta ba. Gashi tana samun kulawa sosai yanzu. Dan hatta zuwan ta asibiti Naziru ke zuwa ya kai ta, kamar yadda Khalifa ya bar masa Sallau. A ranar farko da suka fara koma asibiti domin ganin likita, Zinira ta samu damar ƙare masa kallon tsaf bayan ta karanta sunan asibitin tun daga waje, Hira Hospital. Sosai take jinjina ƙoƙarin maginin wannan asibitin don yayi kyau sosai kuma an zuba mishi kayan aiki ba na ƙaramin kuɗi ba. Ga likitoci ƙwararru ba na wasa ba da kuma iya aikinsu babu wulakanci. Sai dai abin da ke matuƙar bata mamaki, yadda asibitin ya matuƙar haɗuwa. Za ka ɗauka sai wane da wane ne masu iya shigar sa neman lafiya. Amma sai ka shigo ciki ka gamu da masu ƙaramin ƙarfi. Bila adadin suna amsar magani hankalinsu kwance. Samun damar ganin likita a kan lokaci ya katse mata dukkan tunanin nata. Sai dai yanda aka karɓe su ne sake bata mamaki, amma jin zancen Khalifa a bakin likitan kuma sai ta fahimci a dalilin shi ne ake mata wannan tattali da kulawar. An bata magunguna da suka dace da ita tare da sake gargaɗinta akan daina duk wani aiki don cikin jikin nata yana buƙatar hakan saboda 'yar matsalar da suka hanga tattare da shi. Ƙuruciya ta sa bata damu da abin da suka faɗa mata ba, ta dawo gida. Sai dai bayanin da Naziru ya yi yana maganar a kula da ita ta riƙa samun hutu. Saboda yanda likitan ya gaya mishi. Yayansa bai kai ga fita ba ya sa abu gargaɗin kowa na gidan akan a sa ido kar Zinnira ta sake yin wani aiki. Baki maman Sakina ta taɓe cikin kunkuni take faɗin, wa ya ga agola kin fi 'ya'yan gida. Babu wanda ya tanka mata sai shi Alhajin ne ya dube ta rai a ɓace. Ya ce, Saude, me kike faɗa? A zabure ta miƙe tana yarfar da hannayenta tana tafa su, a'a Alhaji. Ka ji na ce komai? Ni ban ce komai ba. Kar kuma a buga min gangar sharri a ce na faɗi wani abu.
Daga haka ta bar wajen fu kwafa ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Tun daga wannan zuwan sai ya zama Nazir yakan zo ya kai ta asibiti ganin likita kamar yadda aka rubuta musu. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji sai ga cikin Zinira ya shiga watanni 8. Zuwa yanzu ta saki jikinta sosai a gidan, musamman ma da mahaifiyarta da ƙannenta da ke faɗaɗa farin cikinta a koda yaushe. Idan ka ganta ba za ka taɓa ɗauka ita ce ba. Bakinta ya buɗe sosai, alamar dama can rashin samun 'yancin kai ne ya saka ta zama mai sanyi. Ita kanta mamansa da har mamaki take a ranta. Dama Zinnira na da surutu haka. Ta tabbatar nan gaba idan aka sake ta warware sai ta fi ma haka kauɗi. Dan ma larurar cikin yana ɗan takaita mata wasu abubuwan. Duk da waɗannan sauye-sauyen da Zinnira ta samu a rayuwarta, hakan bai sa ta manta da Khalifa a ranta ba. Ko da yaushe yana nan maƙale a ranta. Wani lokacin har mafarkinsa takan yi ko ta zauna zugum tana tunanin yaushe ne zai sake dawowa gare ta ne. Ko don ta mishi godiya akan ɗawainiyar da ya da ita. Idan kuma Nazir ya zo gidan, Allah Allah take ta ji ya ce Khalifa na gaishe ta, dan yana kiransa lokaci-lokaci idan ya samu dama. Sai dai bai taɓa cewa a haɗa su ba, dan shi duk zatonsa matar aure ce. Yau ma kamar kullum suna baje a falon maman suna cin gyaɗa dafaffiya da Zinira ta ƙwallafa rai sai da aka sayo aka dafa mata. Kallo suke suna kwasar dariya. Maman Sadi da ke ciki tana shirin tafiya ɓangaren Alhaji ta fito falon da kwalliyarta. Kallon yadda suke cikin nishaɗi ta yi da farin ciki na ratsa ranta ita ma. Ta ɗauki tiran da ta shirya abincin Alhaji tana faɗin, "Zinira, tashi ki tura muku ƙofar, ni zan je na kai ma abban ku abinci. Idan kun ji bacci kafin na dawo ki masa Aliyu addu'a kar su kwanta babu addu'a. Wannan sarkin fitsarin Abdul ki tabbatar ledar katifar bata zame ba idan zai kwanta. Ga kuma magungunan ki nan ki sha, kin ji?" "To mama, sai kin dawo," ta faɗa fuskar ta washe da murmushi. Su ma sauran yaran da dawo lafiya suka yi mata, ta ɗauki tiran ta fice yayin da Zanira ta saka Sadiq zuwa ya tura ƙofar suka ci gaba da kallon su. A can ɓangaren maman Sadiq ko bayan Alhaji ya ci abincin ya ƙoshi, dubansa ta yi da damuwa. "Yaya, dan Allah kar ka ce na takura maka, baka ganin ko ya dace mijin yarinyar nan ya san wani abu game da ita?" Murmushi Alhaji ya yi na manya ya gyara zamansa da cewa, "Eh, kina kan gaskiyar ki Hauwa'u, ni ma ba wai hakan baya raina ba ne. Dama ina son da ta gama sakin jikinta ne sosai ta manta da duk wani ɓacin ran da ya baro ta daga gida. A yanda kuma nake tunani ba ta wajen ta ya kamata mu ji komai ba. Ni ne zan shirya da kaina na je danya domin ganawa da baban nata da mijinta. Kin ga idan mun samu bakin zaren sai mu yanke hukuncin da ya dace. Dan in dai ba rabuwa ta da mijin nata ba, to fa sai dai ya san me yiwuwa." Murmushi kawai ta ɗanyi. "To duk hukuncin da ka yanke ai shine daidai yaya, Allah ya mana jagora." Amin ya faɗa yana mai jin daɗi a ransa na yadda duk ta saka masa ragamar rayuwarta ba tare da jin koɗar ba. Bayan sati ɗaya da yin wannan magana, Alhaji ya shirya zuwa kusa da ƙauyen Danya ba tare da sanin Zinnira ba. Kasancewar a ranar ya je ya dawo kuma bata san komai a kai ba tunda ta san yana fita kasuwa dama. Abin da dai kawai ta fahimta, ranar mamansu ta kwana cikin wani irin yanayi na tsantsan baƙin ciki. Dan har ta kai washe gari ma sai da aka kwantar da ita a asibiti. Kwananta dai aka sallamo ta ta dawo gida. Zinira ta shiga damuwa da ganin yanayin mamansu da take ciki. Amma sai rashin wayo ya hana ta tambaya ko da suka dawo. Kallo dai za ka yi mata ita ma ka fahimci tana cikin damuwar. Kusan kwanaki 10 tana ganin maman nasu a wannan bahagon yanayin kafin kuma ta ga ta warware ta ci gaba da harkokinta cike da ƙarfin hali. Abin da Zinira bata sani ba shine mummunan labarin da Alhaji ya je ya samo a garin su ne ya kai ga mahaifiyarta kwantawa asibiti saboda motsawar hawan jininta. Sai dai kamar yadda Alhaji ya gargaɗe ta yin gum da bakinta kar Zinira da abokan zamanta su san wani abu game da cikin Zinira ɗin, ya sa ta shanye komai a rai ta fawwala wa Ubangiji ikonsa. Da amsar kaddara, musamman da ya kasance duk wanda Alhaji ya jiyo labarin cikin Zinira a bakinsa sai da ya bi kyawawan halayyarta da wahalar da ta dinga sha ga matar ubanta, har ma ta kai wasu na ganin inna ce silar komai akan cikin na Zinira. Hakan ya ɗan sake girmama dangantakar da ta shanye komai ko a fuska Ba su taɓa nuna Zinnira sun san komai daga ita har Alhaji ba. Matan gidan kuma sun sanar musu cewar ashe mijin Zinnira ɗin ne ya mutu kawai. Ruɗanin rasuwar ne ya sa ta baro gidan cikin gushewar hankali. Maman Halima ta tausaya mata, maman Sakina kuwa ko a jikinta, sai ma ƙorafi da ta dinga yi akan kenan an ƙara wa mijin nasu nauyi. Tunda dai a nan Zinnira za ta ci gaba da zama ita da abin da za ta haifa. Babu wanda ya bi ta kanta dan idan da sabo kowa ya riga da ya saba da halinta a gidan ai. Zinnira ta ci gaba da renon cikinta ɗan tsakanin nan cikin rashin jin daɗin jiki, dan tunda ya shiga wata na 9 komai ya sake mata wahala. Har ma ta kai ran da suka koma asibiti dole dakta ɗin ya riƙe ta akan za ta ci gaba da zama har ta kai satin haihuwar nata. Hakan bai ma Zinnira daɗi ba, amma yaya za ta yi tunda an ce wannan ne samun sauƙi a gare ta. Yanzu ma dai maman Halima ce tare da ita, sai mamanta da takan zo duk bayan kwana 2 ta amshe ta, ita kuma ta je gida ta huta. Abba kan babu fashi, kullum sai ya zo safe dare duba ta. Ko a fuska bai taɓa nuna kyamar cikin jikinta ba, balle bakinsa ya subuta wajen faɗa wa matansa dalilin samuwarsa. A ran da ta cika kwana 9 a asibitin ne da Nazir ya zo duba ta yake faɗa mata kwana 2 baya jin Khalifa kwata-kwata. Ya ƙara gwada kiransa ranar kuma bai shiga ba, ya tura masa sako amma babu reply har yanzu. Murmushi kawai Zinira ta yi na ƙarfin hali ba tare ta ce komai ba. Hakan ya sa shi ma bai ce komai akan batun ba. Kwana 10 ci ba asibiti, jikinta kuma ya rikice, ta fara bleeding, wato zubar da jini. Hankalin likitocin ya tashi har ma da su maman Sadiq, dan duk sun fahimci naƙuda ce ta zo mata a bahagon yanayi. Dan suna ganin za ta iya haihuwa da kanta har al'amarin ya so yin tsamari. Suka yanke shawara a yi mata CS kawai. Babu wani jayin ja bai saka hannu matsayin na uba gare ta. Daga haka suka shiga da ita ɗakin tiyata, su kuma suka koma gefe suna mata addu'ar rabuwa da cikin lafiya. Awa su 3 Dakta Mansura ta fito fuskarta da murmushi. Duk miƙewa suka yi suna sauƙi ajiyar zuciya. Ganin ta yanayi mai daɗi ya sake faɗaɗa murmushinsu da faɗin alhamdulillahi. An ciro baby boy kyakkyawan gaske mai kuma lafiya insha Allah. Ba su gaza wajen ambaton alhamdulillahi ba, saboda dukkaninsu sun gode wa Allah da halin da Zinira ta shiga. Sun yi zaton fidda tsammani. Duk da cikin ransu suna tsananin tausayin halin da za ta shiga da wannan ɗan nata. Abba ne ya ce, ya jikin ita Zinira ɗin kuma? Alhamdulillah Alhaji, ita ma dai insha Allah komai zai daidaita zuwa nan gaba kaɗan. Ku yi haƙuri, sai zuwa anjima za ku samu ganin ta. Godiya suka yi mata ta wuce su, su kuma suka koma suka zauna, kowa da abin da yake tsarawa a cikin zuciyarsa. Kamar yadda likita Mansura ta faɗa, hakan ne ya faru. Ban samu ganin Zinira ba a ranar dai kam, sai da zuwa yamma an fito musu da jariri katon gaske kuma kyakkyawa kamar yadda ta Mansura ta faɗa musu. Abba ne ya fara amsarsa yana mai yin godiya ga Allah Tare da jin tausayin yaron da bai san wane ne shi ba. Bayan ya masa addu'a ya miƙa maman Halima da ke ta faman washe baki. Ta ce, "Masha Allahu, mijin nawa kan kamar ni. Allah ya raya ya albarkaci rayuwarka." Da amin suka amsa kafin ta miƙa maman Sadiq da ke kukan zuci. Bata musa ba ta amsa, ita ma ranta fari kal tana tausayin yaron da bai ji ba bai gani ba. Ta kura mishi idanuwa na tsawon lokaci, zuciyarta na suya akan samuwarsa ta hanyar da ba su san wace irin hanya ba ce, tunda dai sun san ba aure suka yi wa 'yar tasu ba. Ita ma dai addu'a ta yi masa tamkar kowa, ta sake miƙa wa maman Halima da ke kusa da ita. Ita kuma ta miƙa wa matar Naziru. Bayan sun gama ganin shi da yi mishi addu'a, Salima ta zo ta amshe shi tana faɗin, to waye zai zauna a wajenta? Dan an kai ta a ɗakin hutu yanzu haka. Sai dai likita ta ce wadda za ta zauna da ita kawai za a kai, sai zuwa goben Allah ya kai mu za ku ganta. Ɗakin dukansu sun gamsu da hakan. Kafin ma kowa ya magana, Mama Halima ta ce ai ba ma sai an jazance ba. Ita ce za ta ci gaba da zama da ɗiyarta. Wannan karamcin na Mama Halima ke sa mamansa da jin daɗi sosai da sake ganin girmanta da ƙimarta a koda yaushe. Dan mace ce da ta cancanci ta girmama ta a koda yaushe. Sallama ce musu ta bi bayan Salima, su kuma suka fito domin komawa gida. Ko da suka shigo gidan, Mama Sakina bata leko balle ta tambaye su ya jikin Zinira ɗin. Tunda bata fi su asibitin ba, duk da kuwa sanda matar Nasiru ta zo ta sanar mata da rudewar jikin Zinira ɗin, ita ma tana zaune a tsakar gidan, amma ta ƙi bin maman Sadiq. Bayan tafiyar ta kuma bata kira waya ta ji halin da ake ciki ba. Gashi yanzu sun dawo bata leko ba. Hakan bai damu maman Sadiq ba, don halin da take ciki ya wuce na matsalar Saudi a yanzu. Tana shiga ɗaki fashewa ta da kuka kamar Alhaji ya san za a yi haka ya biyo bayan ta kuwa. Ganin ta tsaye gaban madubi kanta a ƙasa tana shekar kuka ya sa shi karatowa cikin ɗakin sosai. Haba Hauwa'u, menene kuma abun kuka? Kenan ba za ki iya karɓar kaddara ba? Ki tuna Ubangiji ya fi mu sanin abin da yake a ɓoye. Sannan yarinyar nan mutane da yawa sun shaide ta akan ba yarinyar banza ba ce. Kowa na kyautata mata zaton cewa tsautsayi ne kawai da kaddara da babu wanda ya isa ya ƙetare su. A gani na yanzu kamata ya yi mu sake nutsuwa da janta a jiki wajen samun gaskiyar zance game da samuwar cikin. Na a yanda na fahimci zantukan jama'a, inda ta je kwana da kwanaki ba a sani ba, a can ko ma menene ya faru. Ina son ki kwantar da hankalinki, karɓi komai a matsayin kaddara. Dan Allah. Cike da gamsuwa da bayanin mijin nata ta share hawayen. Ta ce, na gode yaya, na gode sosai da rufe asirina da na yarinyar nan. Lallai kai ɗin masoyina ne na gaskiya, abun alfaharin kowace mace. Insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce, sai dai ka taya ni da addu'a domin na jure wannan al'amarin. Insha Allahu zan taya ki Hauwa'u, ke ma kuma ki sa a ranki zaki iya ɗaukar komai kamar yadda kika ɗauki na baya da suka shuɗe. Kuma in Allah ya yarda, in har yarinyar nan ba ta da haƙi, duk inda uban yaron nan yake sai ya bayyana kansa wata rana. Allah kuma zai wanke ta ga idon kowa insha Allahu. Allah ya tabbatar da haka yaya. Amin ya amsa ya juya ya fita. Ita ma sai ta sake share hawayen da take sake zubo mata. Zuwa ta ta leƙa yaranta ta ga har sun kwanta. Dama ta san Sadiq akwai kulawa kamar yadda ta hore shi. Dan gyara musu abin da bai yi ba ta yi ta fito. Bayan ta yi wanka ita kam kintsa su ta a ɗakin mai gidan. Sosai ya sake mata nasiha da tausarta akan komai, saboda dama yau a ɗakin ta yake. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.